Kundin Hausa Novels.
Mata iyayen giji, babi na 8. Muka yi ta haife-haife ni da Kumatu, rayuwa kenan. Wata rana wacce ba zan taɓa mancewa ba. Ina zaune a tsakar gida ina yanka sabulu, Alawiya tana gefe tana wankin ƙannenta, sauran mazan gidan kuma duk sun tafi almajirci. Iyakar yaranmu mata ne kawai a gabanmu. Kwatsam sai ga su Idi sun zo ganin gida. Na yi farin ciki sosai da na gan shi, amma ya rame sosai kuma idanun shi na ga ya yi jawur. A guje ƙannen shi suka je inda yake suna murna. Sauma iya 'yar gidan Kumatu ma sake wankin da suke yi da Kumatu ta yi, ta zuro a guje. Kumatu ta ɗago cikin jaraba ta ce, "Don ubanki kina mace kike gudu kamar wata jaka?" Murmusawa kawai na Idi kuwa cikin fara'a ya tsugunna a gabana. "Uwa barka da gidan, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau wannan yaron, ya karatu?" "Alhamdulillah, kafin ma in taho sai da na biya wajen Kasimu da su Jamilu na dubo su, sun ce in gaishe ki." Juyawa ya yi wajen Kumatu ya ce, "Ina wuni baba Kumatu?" A daƙile ta amsa mishi. Ana cikin haka Saminu ɗan wajen Kumatu ya shigo da buhun kayan shi. Makarantar su ɗaya da Idi, sai lokacin Kumatu ta soma washe baki. Baba Hauwa ce ta iso wajen. "A'a mai gida takobin yaƙi, kai ne a tafe? Ɗan nema shine sai da ka soma zuwa wajen uwarka tukunna ko?" Kaina na sauke kawai. Idi ya ce, "To ai dole in zo in nemi albarka kafin in je wajen tsohuwar matata ko?" Dariya suka yi dukkansu. "Me ya same ka? Naga ka rame, idonka ya yi ja da yawa." Ajiyar zuciya na sauke, don tambayar da zan yi mishi kenan. Baba Hauwa ta iso wajen. "Idanuna ne suke ciwo, har asibiti ma na kwanta. Gidan da nake ɗan musu aikace-aikace su suka kai ni asibitin, amma da sauƙi, sai dai idanun idan ya samu matsala in rana ta take bana gani sosai, amma ina shan magani. Sun ce wata mai zuwa in koma asibitin, in ban ji dama ba za su yanka min tabarau." Hawaye ne ya suɓuto min, babu shiri na miƙe na shige ciki. Leda Idi ya ba wa Alawiya ta bamu, sannan ya miƙa ma Sauma iya nasu, Baba Hauwa kuma ta ja shi suka tafi. Ba ni na samu sakewa da shi ba sai bayan sallar isha ya shigo. "Uwa, saura shekara guda mu yi sauka insha Allah." Murmushin jin daɗi na yi na ce, "Amma idanun naka da sauƙi ko? Na yi imani malamin ku ne ya kashe ma idanu, amma ba ni da yanda zan yi ne." "Ai kuwa asibitin ma likitocin sun faɗa uwa, amma babu komai, bayan wuya sai daɗi." Muna ta tattaunawa ledar tsarabar da ya bamu ya jawo. Atamfa ce da takalmi da mayafi. Ya warware a gefe ya ce ganawa, sai atamfa da man shafawa ya ce Alawiya da kulu. Albarka na sanya mishi, ya yi min sallama ya fita. Da sallama Yawale ya shigo ɗakin Kumatu, ya tadda Saminu a zaune. "Au tare kuke ashe da wancan yaron Saminu?" Cikin kulawa Yawale yake magana da Saminu, har da tambayar shi ya yanayin birni da kuma yanayin karatun. Can idanun shi suka sauka akan atamfa da man shafawan da Idi ya ba Kumatu tsaraba. "Wannan kayan fa Kumatu?" Dama jira take. Malam, wai yaron nan Idi ne ya yo mana tsaraba. Uwar shi kuwa nata leda guda banda na su baba. Ni fa Saminu ya sha faɗa min ana kawo ma manyan kuɗi kana zubawa a aljihunka. Kai subhanallahi, ke waye yake kawo min manyan kuɗaɗen? To ai shikenan. Amma duk kina da wannan labarin kika kasa sanar da ni, kina jira har sai ranar da yaron nan zai je yayo wata gagarumar satar da 'yan doka za su zo su naɗe ni, ina zaman zamana ko? Malam ka faɗa a ce saboda ɗan kishiya ne? Ai bata gama magana ba, Yawale ya fice sai ɓarin su baba. Yana shiga ya cikumi Idi, ya fito da shi tsakar gida. A nan ya yi ta tamola da shi. Kowa ya fito, su Jamilu da Mudi suka tambayi Yawale me Idi ya yi, cikin kumfar baki ya sanar musu. Sata yake yi a birni, har malaminsu na kama kuɗi masu nauyi a jikin shi. Suna jin haka kowa ya shiga salati. Yawale ya ci gaba da jibgar Idi. Musina. Kalmar sata da Yawale ya danganta ɗan nata da shi ya mugun ɓata mata rai, zuciyarta sam bata mata daɗi ba. Ga kuma zuciyar ta ƙi nutsuwa, musamman da na ji Yawale yana faɗin Idi ya zo ya bar mishi gidan shi. Da gudu na isa shiyar su baba, amma ganin yadda Idi ya fita hayyacinsa ya ɗaga mun hankali fiye da tashin hankalin da nake ciki. Kafin iso Idi ya dube ni ya ce, "Uwa ni ba ɓarawo ba ne, ki yarda da ni.
Na yarda da kai, na san cikin ku babu wanda na yi mishi tarbiyyar da zai ɗauki abun wani. Mari na Jamilu ya yi har yana huci. Nan matan gidan suka hayayyako min, dole na yi shiru. Uwa, ki daina kukan, zan tafi, amma zan dawo in ɗauke ki a gidan nan a lokacin da babu wanda ya isa ya hana ni fitar da ke a cikin wannan ƙaddararren gidan da kike zaune don sabida mu. Yaranki kuma zan ƙara mutuncin kaina. Ina ji ina gani aka tusa ƙeyar Idi a gaba. Tun daga lokacin hawan jini ya kama ni, dan na shiga damuwa mai tarin yawa. Ƙauye kowa ya ɗauka ɗan kumatu sai ya yaɗa abin da take faɗa min Musina. Ina shiga ɗakina na soma sauke jeran kaf ina ɗorawa a buhu. Duk wani kayan ƙawa sai da na cire na zuba a buhu. Matan gidan sai leƙowa suke yi. A'i uwar gulma matar Jamilu, wan Yawala, ta ce, "Musina, kad dai rantsuwar da kumatu ta yi a tsakar gidan nan akan sai Yawala ya sake ki ita ce ta yi tasiri. Kumatu dama ta ce sai ta ɗauke ki akan yaranki." Wani ƙunci da tashin hankali ne ya shige ni. Maganar A'i ta sa na kaɗu ainun, dan bana fatan in tsallake in bar yarana su rayu babu ni a kusa da su. Amma na sani Kumatu bata isa ta yi mun abin da Allah bai yi mun ba, kuma duk abin da zai faru a kaina rubutacce ne yake a littafin ƙaddarata. Murmushi na ƙaƙaro na yi ma A'i, kawai na kasa ce mata komai, don in na ce magana zan yi to kuka zai taho mun. Dole A'i ta ga rauni na da gazawata, ban ma kuma san me za ta ce ma A'i a matsayin amsa ba. Buhuna na ƙulle, na dubi A'i da ta yi kasake tana kallon ikon Allah, na ce, "Taimaka ki ɗaura min aka." A'i baki ta buɗe, "Kad dai a daren nan kike shirin tafiya. Baba wasu na da labarin ɗanyen hukuncin da Yawala ya yanke kuwa? Wallahi kar ki tafi, ki zauna, Kumatu ce ta haɗa komai. Ni dai na san baki ma Yawala komai ba, sai haƙurin zama da shi ma da kika yi. Har ki bar ma yaranki abun faɗe, Musina." Kallon da na watsa mata ne yasa ta yi gum da bakinta, ta taimaka min na aza buhun a kaina. Fita na yi daga gidan, na kai wa uwa mai siyan kaya ta siya, amma ta ce min gobe da safe in zo in amshi kuɗin. Godiya na yi mata na koma gida, ƙunzugu na sake, ina zaune ina jan carbi, hawaye sai wanke min fuskata yake yi. Roƙona da burina shine Allah ya sa in rayu tare da yarana har zuwa matakin girma da su mallaki hankalinsu, ba don ko da wasa ina sha'awar zama da Yawala ba sam, sai don ɗorewar farin ciki gami da walwalar ‘'ya'yana da na kasance musu bango majinginarsu. A'i, Jamilu, Yawala fa ya saki Musina, ita kuma ta hau dokin zuciya har ta soma kwashe kaya ta tafi gida, ta tafi gida ma yanzu. Maganar da nake yi maka, abun ya bani mamaki gaskiya. Abun ya bani mamaki gaskiya. Daina cin tuwo Jamilu ya yi. Laumar da ya yanko ya ajiye, ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta fa kika ce? Lallai Yawala ba shi da hankali. Akan waccan figaggiyar kumatun ya saki uwar 'ya'yan shi daga yin sabon aure. Da safe zan je in yi ma baba magana. Su Baba Hauwa ma ban yi tunanin in sun sani ba, duk da dai na ga sun fi ƙaunar yarinyar da Yawale ya auro. Kuma Baba Hauwa ba za ta ga laifinta ba. Diyar aminiyarta ce, amma bari in je in samu Mudi mu tattauna. Yana kaiwa ƙarshen maganar shi ya wanke hannun shi a cikin kwanon da aka zubo mishi ruwan wanke hannu ya fice. A'i sai kiran shi take, ita bata so aka ji mutuwar sarki a bakinta ba. Gulma kawai ta kawo wa mijin nata, kuma bata zaci zai ɗau abun da muhimmanci haka ba. Jamilu har yana tuntuɓe tsabar sauri, ƙofar ɗakin Mudi ya je ya ƙwanƙwasa. Mudi ya fito daga shi sai dogon wando, yana lashe hannunsa da yayi da miya. "Yaya Jamilu, lafiya kuwa? Na ga yanzu muka rabu." Mudi, kai dai bari, wani labari A'i ta tare ni da shi. Wai Yawala ya saki Musina har ma ta tafi gidansu a daren nan kuma da kaya. Ban yi tunanin yarinyar nan laifi ta yi mishi ba. Tunda wannan laluri ya same ta, Baba Hauwa da Yawala suka ɗauki karen tsana suka ɗaura ma Musina. Sannan munafukar amaryar shi ita take kuma ingiza shi, tunda ta san tana da fada a wajen Baba.
Baba Huwaila dai ita baka gane a ina take, ka san ita in dai abu biyu bai mata ba tana faɗa. Baba, za mu je mu samu a turakar shi da safe, sai a kirawo Yawalan a sanar da mu dalilin da ya sa ya sake ta, mu kuma za mu je mu dawo da ita. Ka je ka kwanta, da safe ma tattauna, Mudi ya ce. To yayi, sai da safe, amma abun bai yi daɗi ba gaskiya, Musina. A zaune bacci ya yi awon gaba da ni sai cikin dare da na farka na gyara kwanciyata bayan na ba Kasimu ruwa da nono. Washe gari da sassafe na gama komai, na ƙulla 'yan kayana a ɗan kwali. Na fito na ƙulla ɗakina, kai tsaye na nufi ɓangaren su Baba Hauwa. Da Idi na haɗa idanu ya sakar min murmushi yana zaune yana cin tuwo. Ina kwana, Baba? Baba Hauwa ta ce, lafiya, ina kuma zaki da sassafen nan? Ina da zuwa gida? Kaina kuma saukewa ƙasa. Shin wai me naima rayuwa ne ta juya min baya? Yawala ya rabo ni da dangina, ya kawo ni cikin nashi dangin, ya juya min baya, iyayen shi da ƴan uwan shi kaf bana jin daɗin zama da su. Me na yi ma Yawala da rayuwa ne? Ba magana nake yi miki ba, kin wani zo kin zauna mun ke da kike yayyan fitsari? Sala sarkin mun salon sai kin mun fitsari a filin ɗaki ko? Yau ga hauka da naɗe-naɗe, wai mutuwa ta ga ladani. Idi na kalla, shi ma ni yake kallo. Ƙwalla ce take shirin zubo min, na yi saurin mayar da ita. Gida za ni, sai nan da sati 2 zan dawo, yau zan ga likita, kuma daga yau har zuwa sati 2 kullum za mu je, kullum za mu je. Baki ta taɓe ta ce, da zan baki shawara da kin yi zamanki a gida, in kika warke fes sai ki dawo ɗakinki. Tunda yanzu ma ba rabon kwana ake yi da ke ba. Jibi fa yanda kike zarni, Musina. Kaina na ƙasa har ta gama faɗan abin da yake ranta tas. Sannan na tashi na fita. Ƙunshin kayana na ɗauka a bakin ƙofar ɗakin na fice a gidan. Ajiyar zuciya na sauke da na ji iskar waje ta doki gangar jikina. Tsabar takura ji nake yi kamar iskar waje da ta gidan Yawala akwai bambanci. Ina tafa ina tunanin rayuwa da irin yadda Yawala ya so ni kamar zai halaka kanshi. A lokacin har tausayin irin son da Yawala yake nuna min nake yi. Dan gani nake yi in mutuwa ta ɗauke ni da ƙuruciya, Yawala zai iya tagayyara. Ashe shigo shigo babu zurfi ne kawai. Gadar zare ya saƙa min na faɗa, ya bar ni da wayyo Allah. Jamilu. Sallama Jamilu ya yi a bakin turakar mahaifin shi da Mudi suna jiran a basu izinin shiga. Jamilu, shigo mana, ina kishingiɗe, jikina ne babu daɗi. Shiga suka yi suka tadda mahaifin nasu a kwance, Baba Huwaila na gefen shi, Baba Hauwa ce ta shigo da sallama. Amsa mata suka yi. Kana ta nemi waje ta zauna. Sai da aka gama gaggaisawa Jamilu ya yi ma mahaifin su Malam Idi bayanin abin da ya ji daga bakin A'i. Zama Malam Idi ya yi sai da ya jingina kafin ya ce, shi Yawalan ne ya saki Musinar? To a kan me, wani abun ne ya haɗa su? Jamilu ya ce, Baba, ba mu sani ba, amma a daren jiya ta bar gidan ta kasa bari gari ya waye. Baba Hauwa ta ce, wai wacce Musina ake magana? Matar Yawale? Yanzu nan fa muka rabu da ita akan za ta je gida sai nan da sati 2 za ta dawo. Sakinta ashe yayi, Jamilu? A'a, ni fa tun daren jiya A'i ta faɗa mun, ita da kanta ta taya Musina ɗaukar kaya. Malam Idi ya ce, kirawo shi Yawalan, shi kaɗai ne zai faɗa mana gaskiya. Amma wallahi in kuwa sakin yarinyar nan yayi, ni da shi ne a gidan nan. Yawale. Gama cin abincin shi kenan Mudi yayi sallama cewar baba na neman shi. Tsaki ya ja, ba zai wuce akan Musina ba ne. Baba ya sa a yi kira na, amma wallahi in dai ƙarata ta kai wajen baba za ta gane kuskurenta. Rigarsa ya saka. Kumatu daga nan zan wuce kasuwa. Ya kamata a ce na koma kasuwa, ai an gama cin amarcin. Cikin yamutsa fuska Kumatu ta ce, in za ka dawo ka taho min da ɗata, bakina yawu sai gudana kawai yake yi. A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Sallama ya yi mata sannan ya nufi ɗakin mahaifin shi. A nan ya tarar da iyayen nashi da yayyun shi. Malam Idi ya ce, shin menene gaskiyar jita-jitar da ake yaɗawa akan cewar ka saki Musina? Wasu ma suka ce tun jiya ta ɗebi kaya a buhu ta tafi. Babarka kuma ta ce yau da safe Musina ta zo ta yi mata sallama akan za ta je gida. Sai nan da mako 2 za ta dawo. Yawala ya ji Yawala ji yayi ina ma da gaske ne ya rabu da Musina, da ya fi kowa jin daɗi, dan sai akan Kumatu ya sanya ya aure, dan mace ce wacce ta san makamar kula da mai gida a gado, kuma ta fi Musina ruwan ni'ima, shi yasa yake jin son ta ya zamana na daban a zuciyar shi. Daurewa yayi ya ce, "Ni ban sake ta ba baba, jiya da daddare ta zo ta same ni a ɗakin Kumatu take faɗa mun likita ya ce daga yau za ta dinga zuwa asibiti kullum har na tsawon mako 2, shine take neman alfarma in barta ta zauna a gida har sai ta gama ganin likita, kuma na bata dama. Ban da labarin kwashe kaya da Musina ta yi gaskiya." Kwafa Malam Idi ya yi ya ce, "Zaman lafiyanka da ni shine da wasa kar in ji ka saki Musina, dan na lura da take-taken ku kai da mahaifiyarka tun da ta aura ma 'yar aminiyarta." "A'a malam, ai ba haka ake yi ba, mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa zubar ruwa, ya za ka yanke ɗanyen hukunci haka? Hauwa kul na kuma jin bakinki, ko bayan raina ban yarje mishi ya saki uwar gidan shi ba, kai kuma ya kamata ka soma zuwa aiki, ni yanzu ba zan iya aikin jima ba, ku ne za ku ci gaba da zuwa." To kawai Yawala ya ce ya fice. Ƙofar ɗakin Musina ya je ya bankaɗa ƙofar ɗakin, ya leƙa, gadaje biyu su ne abin da suka rage, sai kwaba da babu komai a cikinta. Tabbas Musina tafiya ta yi a rashin shi. Tabbas Musina tafiya ta yi. A ran shi ya ji yana fatan kar ta dawo, ina ma iyayenta za su aiko su ce a ba su takardarta, da zuciyar shi ta fi haka fari. A wangale ya fice ya bar ƙofar Kumatu. Ya bar ƙofar. Kumatu da ta fito tsakar gida ta ci karo da labari mai daɗi cewar an saki Musina. Murna ta shiga yi, a tunaninta ta ci nasarar samun Yawala ita kaɗai. Gidan mai gari. Fitowa ya a ɗakin shi zuwa tsakar gidan shi. "Uwani, uwani, uwani, uwar gidan mai gida. Ki zo nan mana." Da sauri uwani ta fito daga ɗaki. "Ki sa Zainabu ta shirya ta same ni a shagon waje. Ba a faɗa ba. Baban yaron nan nata Zulkifulu ya dawo jiya da daddare. Jiya da daddare magatakarda yake sanar da ni. Ya ji labarin shigowar shi a wajen 'yan doka. Har na sa fada su je gidan a yi kiran shi da 'yan uwan shi. Shi ma Malam Ayuba na sa a yi kiran shi da ɗiyar shi Binta. Da duk dai wanda wannan rikicin ya shafa. Za mu tattauna a shagon waje don tattaunawar tana buƙatar sirri." Tsaki uwani ta yi ta ce, "Amma Allah ya yi wadaran yaron nan malam. Don ya cutar da mu, ya cutar da yarinyar nan. Shekara sama da 10 ta rasa maneman aure, ‘'yan uwana da danginka duk a ciki an rasa mai aurenta, cutarwar ta yi yawa. Ni malam ina so ka yi min izini in rako ta don a tattauna komai a gabana." Mai gari ya ce, "Uwani kenan. Ni kaina a kullum in na kalli Zainabu yanda ta tsofe a gida, wallahi abin yana mun ciwo, amma ki sani baban Zulkifulu kaɗai ba baban Zulkifulu kaɗai ba ne mai laifi. Yarinyar nan ita da kanta ta ba da kai bori ya hau fa. Ku taho fadar dai." Yana kaiwa nan ya fice. Laila. Matar malam ce ta leƙo ɗakina suka gaisa da su Daddo, ta ji lafiyata da na jaririna, sannan ta ce, "Laila, taho mu tafi wanka, an juya ruwan kar ya wuce." Miƙewa na ina jan ƙafata har na fice. Daddo: "Laraba, kin ga yadda Laila tana kasa kuwa? Ƙafar ta fa ɗaya janta take yi, ba ta iya ɗagawa, bari dai ta fito mu ji." Shigowar Iyami da kaskon wuta ne ya katse musu hirar. Laura ce ta shigo da baho na wankan jariri bayan sun gaisa. Iyami ta yi ma yaro wanka, ta banka ta zargada a cikin wuta, ta yi ma jaririn hayaƙi. Laura ta gyara ɗakin, suka fitar da kayan da Laila da jaririnta suka tuɓe. A haka Laila ta shigo ta same su jigum. Laila. Ina fitowa na sake kaya, na shafe jikina da man kaɗanya, sannan na zauna. Baba mai riga da matar malam ne suka shigo. "Ga tuwo Laila, ki ci ki ƙoshi." Gaishe da baba mai riga na yi, sannan na koma na soma cin tuwon. Jaririna yana hannun Daddo. "Baƙi kuka yi ne mai riga? Ni na ji jiya ana ta magana a tsakar gida," cewar Daddo. Baba mai riga ta ce, "Manyan baƙi ma kuwa, ƙanin su malam ne Ɗahiru ya dawo, takwaran wannan," ta nuna jaririna. Shekara fin 10 da tafiyar shi birni, sai jiya Allah ya sa suka dawo. Shehu ya shigo kuwa?
Gwaggo Laraba ta ce, "Bai shigo ba, na ɗauka tun sassafe zai shigo ya ga lafiyarta." Kafin ta ce wani abin sai muka jiyo sallamar malam yana cewa, "Matar malam mai riga, ku zo, mai gari ya aiko fa." Da sauri suka fita buɗe labulen da suka yi, na hango Shehu a tsaye a kusa da malam. Hawaye ne ɗaya hawaye ne hawayen da ya taho min ne ya gangaro, ban san sanda ya zubo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.